To fa, wata sabuwa, jama'a, wata sabuwa. Wato dama an ce idan mutum da ransa zai sha kallo, in da ranka ka sha kallo. Ƙungiyar Izala ta dakatar da shahararren malamin Izalan nan, wato Sheikh Alƙali Zaria, daga wa'azin da yake gabatarwa a jihar Yobe. Kowa ya san cewa ita dama ƙungiyar Izala a tsarinta, in dai kai ɗan Izala ne, in dai kai malamin Izala ne, to idan watan azumi ya zo tana rarraba malaman ta ne zuwa gari-gari su je su yi wa'azi na tafsirin Alƙur'ani da ake gabatarwa a watan Ramadana. To shi Sheikh Alƙali Zaria garin Yobe aka tura shi. To ƙungiyar Izala ta dakatar da Sheikh Alƙali Zaria sakamakon fusatar da Sheikh Alƙali Zaria ya yi, ya baje shugabannin Najeriya da duk wani mai muƙami mai matsayi a Najeriya, tun daga kan kansila har zuwa kan shugaban ƙasa. Ya fusata, ya yi musu wa'azi sosai, zazzafan wa'azi ya sake sakamakon halin da al'umma take ciki a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Kowa ya san yadda arewacin Najeriya ta shiga mawuyacin hali, musamman shigowar azumin nan, sakamakon masu garkuwa da mutane da suka tsananta cin zarafin al'umma, su kama mutane su daka, su ce suna neman kuɗin fansa da sauran abubuwa da suka ta'azzara a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Wannan ne ya sa Sheikh Alƙali Zaria ya fusata, ya yi zazzafan wa'azi. ‘Yan uwa, insha Allahu ku biyo mu ku ji wa'azin da kaɗan daga cikin a taƙaice na wa'azin da shi Sheikh Alƙali Zaria ya yi. Shin ya kamata a ce wai ƙungiyar Izala ta dakatar da shi daga yin wa'azi saboda ya yi wa'annan bayanan? Allah ya kyauta.
Su zama fasikai, sai kalmar Allah ta tabbata a kansu, sai Allah ya darkake su darkakewa gabaki ɗaya. Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, yardar Allah ta tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan al'ummar tana aikata ɗaya daga cikin abubuwa 15, Allah zai saukar mata da masifa, Allah zai saukar mata da bala'i. Sahabbai suka ce, menene su ya ma'aikin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a mai da dukiyar gwamnati kowa ya saci abin da ya ga dama, Annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i. Kuma yau wani hali muke ciki? Duk wanda aka ije a wani ofis ya gwaguye ofis ɗin, sai ya cinye ofis ɗin tas, hankalin shi zai kwanta. Da zarar mutane sun mayar da amana tamkar tara Allah ya sanya musu, tamkar ganima, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Da zarar masu kuɗi sun mai da zakar dukiyarsu tamkar tara Allah ya sa su bayar, annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i. Da an wayi gari mutum na girmama matarsa yana wulaƙanta mahaifiyarsa, ku saurari zuwan bala'i. Da an wayi gari mutum na girmama abokinsa yana wulaƙanta mahaifinsa, a saurari zuwan bala'i. Da kun ga ana ɗaga sauti ana ba hammata iska a cikin masallaci, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Da kun ga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Ku dubi yadda gwamnoni ke tsoron Tinubu, ba su tsoron Allah, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Yau in kana APC kai mumini ne, idan baka APC kai fasiki ne, duk sharrin duniya sai an loda maka, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Sai kamfin suke yi saboda ba su jin tsoron Allah. An faɗa ba ku jin tsoron Allah, an faɗa, an faɗa, an faɗa. Wallahi ranar tafiya lahira nan babu zaman duniya. Waye Tinubu? Waye Tinubu? Waye Tinubu? Makiya Allah, maciya amana, mayaudara, ma'ayinta, azzalumai. Kun cuce mu, kun cuci al'ummar manzon Allah, kun cuci musulunci. Ku jira adashin da kuka zuba, wallahi za ku kwashe, wallahi za ku kwashe shi. Wa ukrima rajulu mukhafatu sharrihi, da kaga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa. Ku saurari ruwan bala'i, kuma ga bala'i nan muna cikin sa. Wa tukhizatul qainat wal ma'azif, da kaga mutane sun riƙe kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, ko ina kiɗa, ko ina waƙa, ku saurari zuwan bala'i. Wa shurbal khumur, da kun ga ana shan nau'uka na kayan maye, jikokin ne, ku saurari zuwan bala'i. Wa tu'lima li ghairillah, da kun ga malamai suna karatu ba dan Allah ba, sai dan me za su samu, ku saurari zuwan bala'i. Iri-iri iri-iri malamai sun kame bakunansu, illa qalilan minna, sai yan kaɗan daga cikinmu.
Mu fa muka kafa gwamnatin nan, mu muka kafa. Wallahi kun ci ta fita dan da uwan miji bi izinin lahi. Kuma power da kuke takama da ita, power Allah ta fita ku. Kuma wallahi duk ɗan sandan da aka haɗa baki da shi gwamnatin nan ta dawo ba zai shiga aljanna ba. Duk sojan da aka haɗa baki da shi wannan gwamnatin ta dawo aka ci gaba da kashe mu, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. A headquarter 'yan sanda muke, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Aljanna sai dai ka hango mu a ciki. Me za a ba ku? Me za a ba ku? Alladhina matu min qablina, waɗanda suka mutu kafin mu, saru firashan lana wa nahnu firashan liman ba'dana. Akan su muke tafiya. Ku ma rana na nan zuwa, mu ma rana na nan zuwa, duk muna ƙarƙashin ƙasa sai an taka ku. Wasadatul qabila fasiquhum. Annabi ce da zaran al'umma sun zaɓi famfararren ɗan iska sun naɗa shi ya zama shugaban su, ku saurari zuwan bala'i. Ba wani ɗan iska da zai koma. In dai ɗan iska ne kai, ba za ka koma ba.
To alhamdulillah jama'a, an ji dai abin da ya faru. An ji dai abin da ya faru, wanda wannan shine dalilin da ya sa ƙungiyar Izala ta kori Sheikh Alƙali Zaria, ta kai ta dakatar da Sheikh Alƙali Zaria daga wa'azi na tafsirin Alƙur'ani na watan Ramadana mai albarka da yake gudanarwa a jihar Yobe. To ‘yan uwa, me kuke gani? Shin wannan abu da ya faru, abin nan, wannan bayanan da shi Sheikh Alƙali ya Zaria ya yi, ya kamata a ce ƙungiyar Izala ta dakatar da shi saboda ya yi wannan bayanan akan abubuwan da yake faruwa a Najeriya? Sannan kuma magana ta gaskiya, ƙungiyar Izala ɓangaren Jos, Izala 1, ƙarƙashin wacce take da shugabancin Sheikh Yahaya Jingir, ita ta dakatar da shi. Saboda shi Sheikh Alƙali Zaria gaskiya a ɓangaren su Sheikh Yahaya Jingir yake a Izala 1 kenan, ba a ɓangaren su Malam Bala, Sheikh Bala Lau yake Izala 2 ba. To saboda haka Yahaya Jingir, Sheikh Yahaya Jingir shi ya dakatar da shi game da yin wa'azi. To Allah ya kyauta, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon binta. Jama'a, me ra'ayinku a game da wannan abu da ya faru?